Life Partner kashi na huɗu. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri. Folding hannayensa yana kallon idonta ya ce, "This is not strictly true." Ta saukar da kanta ƙasa a hankali ta ce, "It's true." Murmushi mai kyau yayi, ya ɗan matsa gefe kafin ya ce, "To ki shiga ciki." Ta noƙe kafaɗa ta ce, "No, I'm going back home." Ya ce, "Why?" Ta ce, "Ya ce zai dake ni to." Ya ɗan yi murmushi yana shafa tulin gashin da ke kansa ya ce, "To mu je na karɓa maki." Ta ɗan zaro ido ta ce, "Are you serious?" Ya ce, "Sure, let's go." Ta saki wani daddaɗan murmushi ta bi bayan sa suka shiga cikin gate ɗin. Ba kowa a compound ɗin sai sound ɗin karatun student. Ya juyo yana kallon ta ya ce, "Where is your class?" Ta nuna masa upstairs da hannunta ta ce, "A sama ne." Bin staircase ɗin yayi da kallo kafin ya fara takawa, ta bi bayansa. Suna hawa ta nuna masa class ɗinsu, ya shiga da sallama ya miƙa wa malamin hannu. Ita dai Rafi'a na tsaye bakin door tana kallon su. Bayan sun gama magana, Yusuf ya yi masa godiya sannan ya fito. A daidai bakin ƙofa ya tsaya yana kallon Rafi'a. Ya ce, "You can go in and ki ce wa Umma a dinga saka miki roba a wando ba ta zuge ba." Da sauri ta yi saurin rufe fuskar ta da hijabi ɗinta. Ya ɗan yi murmushi a hankali ya ce, "Bye bye." Daga haka ya nufi stairs ya fara saukowa. Yana fitowa ya shiga motarsa ya mata key ya wuce. Minti 10 ya kai shi gida, ya yi horn, gateman ya buɗe masa sannan ya shiga ya yi parking. Fitowa ya buɗe back seat ya ɗauko laptop ɗinsa da lab coat ɗinsa. Sannan ya nufi entrance ɗin gidan. Da sallama ya shiga falon, fuskar sa haɗe da murmushi as usual. Jidda ta taso da sauri ta karɓi laptop ɗin hannunsa tana farfar da ido ta ce, "You are welcome, ya Yusuf." Shi dai kallon ta kawai yake da mamaki, ta turo baki ta ce, "Ya Yusuf, ba magana kuma?" Sauke idonsa yayi a kanta ya ce, "Thank you. When did you come back?" Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "In the morning." Ya ce, "You are welcome." Daga haka ya wuce ɗakinsa, ta bi bayansa. Kan bed ya nuna mata ta ajiye masa laptop ɗin sannan ta juya tana kallonsa ta ce, "Yaya?" Ya ce, "I'm all ears." Ta ce, "What will you eat?" Juya kansa ya gefe bai ce komai ba. Ta dinga kallonsa kafin ta ce, "Oh, are you not hungry?" Sai lokacin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "I just need a cup of tea." Ta ce, "Alright, bara na haɗa maka." Daga haka ta nufi ƙofar fita ya bi ta da kallo. Jidda na haɗa tea tana murmushi, Anty Khadija ta shigo kicin ɗin. Strictly ta dinga kallon ta kafin ta ce, "Wa kike haɗa wa tea da la'asar ɗin nan?" Jidda ta juyo tana murmushi ta ce, "Anty Khadija, ya Yusuf ne ya dawo and he want to take a cup of tea." Anty Khadija ta ja dogon tsaki ta ƙarasa gabanta ta ɗauka cup ɗin tea ɗin ta zubar cikin sink. Kafin ta kama kunkuminta tana kallon Jidda eyes to eyes ta ce, "Uban wa ya sa ki haɗa masa tea?" Sauke kanta ta yi ƙasa ta ce, "Anty Khadija, na ga yanzu ya dawo daga clinic kuma yana buƙatar kulawa tun safe." Buge bakinta Anty Khadija ta yi ta ce, "Keep quiet before I give you a dirty slap. Kawai daga ganin sarkin fawa sai miya ta yi zaƙi. An gaya miki kulawa da shi kika zo yi?" Murguɗa mata baki Jidda ta yi kafin ta ce, "To ke ina ruwanki da ni? Ni fa gaskiya ba za ki takura mun ba wallahi, ki fita a harkata kawai, idan ba haka ba duk abin da na miki ke kika sani." Daga haka ta yi wucewar ta fu ta bar ta tsaye a wajen. Mamaki sosai ya kama Anty Khadija ganin yadda Jidda ta mata. Har yaushe bakinta ya buɗe da za ta na faɗa tana faɗa mata magana irin haka? Ta sauke ajiyar zuciya kafin ta fita a kicin ɗin. Hanyar stairs ɗin ta yi hanyar stairs. Alhaji Muhammad Sagir shine mahaifin Yusuf. Babban ɗan kasuwa ne, yana da tarin dukiya. Alhaji Muhammad mutum ne mai son mutane da taimakon talakawa. Matarsa ƙwaya ɗaya tak mai suna Aisha. Shekararsu 5 da aure sannan ta haifi Yusuf. Tun daga lokacin ya ɗauki son duniya ya ɗora wa Yusuf. Idan kana so ka ga ɓacin ransa, to ka taɓa masa only son ɗinsa. A ranar ne za ka ga ɓacin ransa kaca-kaca. Wata rana suka ɗauki hanyar Kaduna don zuwa ziyarar 'yan uwa da abokan arziki. A hanyar ta dawowa suka yi hatsari, Allah ya karɓi ransa da matarsa. A lokacin Yusuf na da shekara 15. Tun daga ranar ƙanwar mahaifin Yusuf ta karɓe shi. Zama na rashin daɗi Yusuf yake a hannunta. Daga haka har ta kafe ta tsare duk wani gadon Yusuf ya dawo hannunta. Gashi ba komai take masa ba. Kai.
Kai ka ce ba da dukiyarsa take shanawa ba. Ita ma mijinta ya mutu, sai 'yarta ƙwaya ɗaya Khadija. Tun daga lokacin bata ƙara aure ba. Ita ce waccan ƙasa, gobe wannan. Ta sayi gidaje da dama bayan na gadon Yusuf, daga haka ta tsunduma cikin kasuwanci. Kan ka ce kwabo, kuɗi sai ƙara haɓaka yake. Sai dai Yusuf ba abin da ya ƙaru da kuɗin, duk da kuɗinsa ne. Karatun likitan ma da ya yi a Dubai, mijin ƙanwar mahaifiyarsa ne ya biya masa. Bayan ya tafi ita ma ta biya wa Anty Khadija ta yi karatunta a ƙasar Cyprus. Kusan a tare suka dawo kuma suka fara aiki a tare. Sai dai kowa inda yake aiki daban ne. Jidda ya ce a gun ƙanin mahaifin Khadija. Shekarar ta 20 kacal a duniya. Gidansu yana nan kusa da su Anty Khadija. Tunda Yusuf ya nuna yana son ta, Anty Khadija ta kore ta, wai sai ta koma gidansu saboda ba gidan ubanta ba ne. Watanta kusan 5 ba ta gidan. Sai yanzu ta kira ta ta ba ta haƙuri saboda dawowanta zai mata amfani wajen ɓata soyayyar Yusuf da Rafi'a a yadda ta ɗauka soyayya suke. Lallai Anty Khadija kina ruwa. Khadija na gama hawa upstairs ta wuce ɗakin Umma. Nan ta samu Jidda na gama faɗa mata duk abin da ya faru. Cike da masifa Anty Khadija ta ce, "Uban wa kike murguɗawa baki?" Jidda ta ɓata rai tana kallon Umma ta ce, "Kin gani ko Umma, ni kenan kullum sai ta yi ta takura mun. What's her business with me?" Anty Khadija ta nuna ta da yatsa. "Sai in kakkarya ki wallahi na zubar abin banza." Tsawa Umma ta daka mata ta ce, "Enough is enough." Duk shiru suka yi, sai numfashi da kowacen suke saukewa in a bad mood. Umma ta ce, "Ku dai wallahi an yi asararru. Banda asara ta miki yawa, menene abin faɗa a wannan lamarin? Don't you know you are a blood? To be sincere, duk wacce ta ƙara min faɗa a gidan nan, wallahi I will surely deal with her. And let me remind you this, da ubanki da uban Jidda uwa ɗaya uba ɗaya suke. Your father is immediate after Jidda's father. Amma baki da abokiyar faɗa sai ita." A kusan tare suka ce, "Ki yi haƙuri." Ta zauna ta ci gaba da danna wayarta. Fita Jidda ta yi a ɗakin kafin Anty Khadija ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Umma, Yusuf fa take haɗawa tea, kuma ni tsoro na kar ta sake saka shi a ranta, don wallahi ba aurensa za ta yi ba." Umma ta ɗago kanta tana kallon ta with a shock ta ce, "Allah ma ya kiyaye Jidda ta haɗa jini da Yusuf. Allah na tuba, me za ta yi da mai ciwon zuciya lokaci ɗaya ya mutu ya barta da ƙuruciyarta?" Anty Khadija ta ce, "Wallahi gani nake yana son ta har yanzu. Kuma ita ma akwai yiwuwar tana son shi. Ni fa kawai na kira ta ne ta dawo ta shiga tsakaninsa da waccan bafulatanar yarinya. Daga nan ta kama gabanta." Umma ta dinga kallon ta kafin ta ce, "Babu inda Jidda za ta je Khadija, tana nan tare da mu. Ko wancan lokacin da kika kore ta, I was somehow busy yasa ban yi magana ba. Saboda haka yadda kike zaune a gidan nan, Jidda ma na nan." Cike da fushi Anty Khadija ta ce, "To gaskiya ki ja mata kunne ta daina wuce gona da iri, idan ba haka ba." Katse ta Umma ta yi ta hanyar cewa, "Ai da wata can daban ta auri Yusuf, gara Jidda ta aure shi ta dinga juya shi akan ya samu kwanciyar hankali. An gaya miki duk duniya ina da maƙiyi irin Yusuf ne? Ko a lahira bana tunanin zan gafarta wa uwarsa. Ni da ɗan uwana ta mallake shi, ta hana mu mu yi zumunci har Allah ya karɓi rayuwarsa. Gashi da ta tashi haihuwa sai ta haifo mai kamar ta. Yusuf dai babu abin da ya bari a jikin Aisha, shi yasa da na gan shi nake tuno ta a rayuwa." Anty Khadija ta taɓa baki ta ce, "Mu je dai zuwa." Daga haka ta juya ita ma ta fita ɗakin. Jidda na zaune a falo Yusuf ya fito ɗakinsa cikin jallabiya ash. Ta yi matuƙar karɓarsa, sai ƙamshi yake zubawa. Ta ɗago tana kallonsa ta ce, "Ya Yusuf, sorry for keeping you waiting. Na zo zan haɗa maka na ga babu milk." A hankali ya zura hannayensa biyu a pocket ɗinsa kafin ya ce, "It's okay." Daga haka ya fita a falon. Ƙarfe 6 saura su Rafi'a suka dawo gida. Ko gama packing Mustapha bai yi ba ta fita da gudu ta nufi cikin gida. Ummi ce zaune a kan kujera tana operating laptop, sai Abba da ke cin abinci kan dining. Ganin yadda ta shigo da gudu ya sa Ummi ta daka mata tsawa ta ce, "Are you stupid? Why won't you walk like a human being?" Abba da ke kallon Rafi'a ya ajiye spoon ɗin hannunsa ya ce, "Why all this shout, madam?
Komai ne sai an yi faɗa?" Shiru Ummi ta yi, ta ci gaba da abin da take. Rafi'a ta ƙarasa cikin quick steps ta runguma Abba. Shafa bayanta ya yi, ya hau yana murmushi ya ce, "How are you, daughter?" Ta yi shiru bata ce komai ba, sai ma ƙara narkewa da ta yi a jikinsa. Ya ce, "Kin yi karatu sosai?" Nan ma shiru, bata ce komai ba. Ɗago kanta ya yi a jikin shi, ga hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Ya shiga share mata cikin rarrashi ya ce, "Why all these tears, Fatima?" A hankali ta ce, "I missed you a lot, I missed you a lot, Abba." Daga haka ta ƙara rungume shi. Murmushi Abba yayi, ya bata light kiss a kanta ya ce, "It's okay. Ba gashi Abba ya dawo ba?" Ta ɗaga masa kai ita ma tana murmushi. Handkerchief ya ciro a pocket ɗinsa ya share mata idonta kafin ya kama hannunta suka zauna. Daidai lokacin Abdul ya shigo da jakar Jafar da jakar Rafi'a da ta bari a mota. Ya runguma Abba ya ce, "You are welcome." Abba ya shafa kanshi ya ce, "Thank you, son. How is everything?" Cike da fara'a ya ce, "All is fine, Abba." Ya miƙe yana kallon Ummi ya ce, "We are back." Ta ce, "Sannu." Daga haka ya haura stairs. Rafi'a na jikin Abba har aka kira sallar magariba. Ya ɗan shafa kanta ya ce, "I'm going to mosque, sweetheart." Miƙewa ta yi a jikin shi. Ta ce, "Alright, Abba, a dawo lafiya." Kan dining ya nuna mata ya ce, "Ga can tsarabanki." Ta yi murmushi mai kyau ta ce, "Na gode, Abba." Daga haka ta nufi wajen ta ɗauka ledan apple da chocolate different types. Upstairs ta nufa da ledan a hannunta. Abdul da ke tsaye yana ɓalle links ɗinsa ya ce, "Abba ya wuce mosque ko?" Ta ce, "No, he's waiting for you." Daga haka ta shige ɗakinta ta ajiye ledan akan dressing mirror ta shiga cire uniform ɗinta. Sleeping dress ta saka iya knees ɗinta sai mai siririn hannu. Ta ƙara combing kanta sannan ta yi packing ɗinsa da peach ribbon. Sai ta yi mugun kyau kamar baby doll. Instead ta yi alwala ta yi sallah, sai ta zauna ta ɗauki chocolate ta buɗe tana sha. Har wani lumshe ido take tsabar daɗi. Tana cikin sha aka buɗe ƙofar ɗakin, ta ɗan zaro ido tana kallon Ummi da ke kallon ta surprisingly. Ajiye chocolate ɗin ta yi ta miƙe ta ce, "I want to pray now." Mari Ummi ta kai mata, ta yi saurin kaucewa ta shige toilet. Ummi da ranta ya gama ɓaci ta ce, "I will catch you." Daga haka ta tattara ledan apple da na chocolate ta fita da su zuwa ɗakinta. Few minutes ta yi taking a toilet sannan ta fito ta saka babban hijabi ta haɗa ta tada sallah. Bayan ta idar ta cire hijab ɗin ta hau kan gado ta kwanta, ranta duk babu daɗi ganin babu abubuwan ta inda ta ajiye. Sai da su Abdul suka yi sallan isha sannan suka shigo gida. Abdul ya wuce kan dining don yin dinner. Abba kuma ya zauna gefen Ummi. Murmushi Abba ya ce, "Hajiya, ba a gajiya da aiki ne?" Ummi ta rufe laptop ɗin gabanta ta ce, "Next week fa holiday zai ƙare, shi yasa na fara research akan course outline. You know we have only 7 weeks to cover." Abba ya nodding happily ya ce, "Haka ne, Ummu Rafi'a. Fatan student ba sa sa miki ciwon kai?" Murmushi ta yi ta ce, "Not at all. Ko lecturers muke the hall was so quiet, so you don't have to worry. Ka san fa lecturing was my hobby since." Abba ya yi dariya ce, "I'm the first person to witness that, ni da ake bar min mama na a wajen nannies a tafi aiki." Dariya Ummi ta yi ta ce, "To ba gashi yanzu ya wuce ba?" Looking smiley ya ce, "Haka ne." Bayan few minutes ya juyo yana kallon ta. Ta juyo tana kallon sa ta ce, "Yallaɓai, I have a lot to talk with you." Abba ya ce, "Go ahead. Yau kam ai gidanki nake." Ummi ta ɗan juya kai ta ce, "I thought zaka tafi wajen matarka ne." Abba ya murmushi ya ce, "Haba first wife. Don't judge me wrong mana. Matar da na dawo da ita kuma na je wajenta? Ke ma ai kin san always ranar da muka dawo nan nake kwana 2 kafin na shiga can. Last time ma ba ta da lafiya ne, that's why na kwana." Ummi ta ce, "Alright." Ya ce, "I'm all ears." Ta ɗan yi ajiyar zuciya kafin ta ce, "Akan Rafi'a ne dama." Abba ya ɗan zaro ido thinking something bad happens to her. Ya ce, "Me ya faru? Ina kika ce ciwon ya daɗe bai tashi ba sosai?" Ummi ta ce, "A'a, she is getting better now, but please yallaɓai, ka zauna ka yi mata faɗa. Sam Rafi'a ba ta da nutsuwa, musamman these 2 days. Na ba ta girki ta ƙona, running anyhow, babu ruwanta ko a gaban waye, walking without scarf. In dai gaya maka yanzu Abdul ya fi ta nutsuwa, za ka rantse ka ce shi ne gaba da ita." Abba ya numfasa ya ce, "That doesn't mean ki dinga mata tsawa kina firgita ta.
And don't judge me wrong, na san you are the number one witness da zaki fara ba da labarin ciwon yarinyar nan. You know she's suffering from heart attack. Little, little thing or such zai iya kawo mata attack. Ba wai ba zan iya yi mata faɗa ba ne. I can do it, but a little. A yanzu babu abin da take buƙata irin kwanciyar hankali da kulawa. Just pray for her. I don't want to lose her. A hankali Ummi ta ce, "But." Katse ta yi ta hanyar cewa, "But what?" Don Allah mu bar maganar nan a nan, madam. Ummi ta ce, "Allah ya shirya mana, ya ba ta lafiya." Abba ya ce, "Amin." Kallon Abdul ya yi da ke game a laptop ya ce, "Call your sister for me." Abdul ya miƙe ya nufi stairs. Kwance ya same ta kan gado ta yi shiru, ya zauna gefenta yana shafa cute face ɗinta ya ce, "Anty, Abba is calling." Tashi ta yi a hankali ta ce, "To." Ta bi bayansa har suka sauko ƙasa. Gefen Abba ta zauna tana ɗan turo baki ta ce, "Gani, Abba." Ya jawo ta jikin shi ya bata side hug ya ce, "What's wrong with you, mama na?" Kallon Ummi ta yi da ke zaune sannan ta sunkuyar da kai ta ce, "My chocolate." Tana ɗago idon ta suka haɗa ido da Ummi, ta yi saurin ɓoye fuskar ta a ƙirjin Abba. Ya shafa smooth hair ɗinta ya ce, "Za ta baki idan ta tashi. Gobe da safe kuma ku je ku yi wa antinku sannu da dawowa." Rafi'a ta ƙara turo baki bata ce komai ba. Abba ya ce, "I'm not talking to you, Rafi'a." Sai lokacin ta kalle shi ta ce, "To, Abba." Ya kalli Ummi ya ce, "Ni kan me yasa ba a yi wa mama na kitso? Ga gashi har baya amma ba kitso." Ummi ta taɓa baki ta ce, "Ba so take ba." Abba ya kalle ta ce, "Why, mama na?" Ta ce, "Abba, me zafi fa ake min." Ya kalli Ummi ya ce, "Next time dama kar a mata mai zafi." Ummi dai bata ce komai ba, ta ci gaba da arranging papers ɗinta tana marking. To masu sauraro, kar ku manta ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri.